Thank you. Still before the speech of by His Excellency as well the formal presentation of some of the appointment letters, I want to crave your indulgence as we spare 2 minutes for the Honorable Commissioner for Local Governments. He will speak for 2 minutes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wani kiɗa na duk wadara
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, the Governor of Katsina State, permit me to stand on the already existing protocol. Who may not understand what I'm going to say, one of you maybe can interpret for them. Thank you very much. Your Excellency, yau rana ce wadda ta farin ciki, wannan shine ake ce ma shugabanci. Ina so in kira gare ku wa'annan wa'anda aka ɗauka aikin nan, ku saurara. Wannan aikin da za ku yi, aiki ne na Allah, na addinin Musulunci. Ladar shi kurun ba abin da za a biya ku ba. Saboda in kuka diba a cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 32, abinda Allah ya ce, ya ce wanda duk ya cece saving ɗin rayuwa ɗaya, rai ɗaya, kamar ya saving ɗin rayuwa al'umma baki ɗaya. He who saved a life as if he has saved the life of the whole mankind, of all the mankind. So akwai lokacin da na je Madina, sai na je Saudi German for medical checkup. Ina shiga mi na diba a board din wannan ayan na karanta, sai na ga sun rubuta, "He who killed a person as if he has killed all the mankind, and he who saved a life as if he has saved the life of all mankind." So saboda haka, duk abin da mutum ya zo, duk da albashin da za a baku, za ku samu lada. Kuma idan kuka riƙe wannan aikin, za mu samu ragowar medical tourism, a fita a tafi Zaria, local tourism, not international, a fita a je Zaria ko a je Aminu Kano Teaching Hospital, because duk huskokin nan da nake gani mutane ne wanda na ga cewa sun san abin da suke yi, because based on merit aka ɗauka. Kuma akwai wa'anda na sani, waɗansu su daga cikin kuma mazajensu sun rasu, an ban masu 'ya'ya suna fama da su. Waɗansu su iyayen sun rasu, suna gida, su ma suna fama da abin da yake a rataye a gida. To wannan aikin zai taimaka muku. Mu kuma daga wajenmu, daga ministry, za mu tabbatar muku da cewa a kowane wata, on or before 24 ko 25, ko haƙƙin shi ya zo mashi.
A bar mana kai Dikko, ka maimaita Dikko, kana aiki Dikko, kana daidai Dikko, jiha kowa Dikko, muna bayan Dikko.
Bayan albashi, akwai issue na haƙoƙin ma'aikata in sun gama, wanda ake ce ma gratuity. Mai girma gwamna, cikin ikon Allah, ya kawo ƙarshen duk wani ma'aikaci wanda ya gama aiki a jihar Katsina wanda zai bi bashi naira 1. Ya biya duka total kuɗin da ya biya daga alif 2019 da ya zo da aka fara aka samu shi da kun san 2023 ya zo, amma bai tsaya ya kalli tenure shi ba, ya ce duk haƙƙin ma'aikaci wanda yake da rai ko wanda ya mutu a je a dibo shi. Tun da ya fara biya, da jiha da ƙananan hukumomi, mun biya kuɗi zunzurutu biliyan 45.8, 45.8 billion naira. Waɗannan kuɗaɗen ba kwangila aka ba da su ba, bare a ce an ba na wani makusancin shi ko makusantanmu. Kowane ma'aikaci ko magada alert suka ja aljihunsu, babu naira 1 da ta je wajen wani. Kuma inda ya so, zai iya cewa a je kowace ƙaramar hukuma a kawo mashi kilomita biyu biyu ko uku uku ta kwalta wadda za a yi, kuɗin za su isa. Amma wanda zai zo ya ce ma lokacin shi ne aka ba projects. To amma ya kauda, ya kalli haƙƙin al'umma, ya tabbatar da cewa an biya wannan kuɗin. Sa'an nan kuma ya ƙirƙiro fara abin da ya sa na ce muku ba a ƙara samun bashi, pension contributory scheme da aka fara with effect from October 2025. Dukkan yanzu kowane wata ba mu taɓa fashi ba tun da aka fara.
Duk wata za mu hidda kashi 13% na kowane ma'aikaci daga aljihun gwamnati mu tura a pension bureau da aka yi, domin ana ajiye wa'annan kuɗaɗen naku ne da abin da ku kuma kuka tara kuka ba da gudunmawa kamar kashi 7%, total 20% shine ake ce ma contributory, kai ka ba da, employer ɗinka ta ba da. So wannan mun fara kuma babu watan da muka gaza wanda ba mu biya kuɗin nan ba. Ma'ana abin da ya sa kana gama aiki, yadda ka san kana private sector kamar banki, da ka yi applying za a biya ka haƙoƙinka. To kun ga wannan magana wai abin bashi gratuity ya zama tarihi a jihar Katsina. To saboda kuma na kalli fuskokin mutanen nan, na ji babu abin da ya fi ka jefa ka sa ma mutum farin ciki a fuskar shi. Saboda haka ba zan ƙare ba sai na yi magana cewa ranar sakamako tana zuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi, ya ce, "Hal jaza'ul ihsani illa ihsan?" Mene ne sakamakon alheri in ba alheri ba? Kada ku bari waɗansu mayaudara su hito su yi wata magana banza. Kuma ina kira ga su 'yan adawan mayaudaran su ji tsoron Allah, su fito su yabi wannan program, wannan abu da aka yi na alkhairi, ba kullum su kalli munin mutum ba. I wish a ce Katsina State Development Management Board suna nan, saboda wannan aikin is a reward area. Development partners sun sani. To ya kamata a ce wannan abin akwai wani reward da zai zo a jihar Katsina sakamakon wannan wanda abin da aka yi. Mu kuma daga wajenmu za mu tabbatar da cewa abin da ya kamata mu yi a Federal Ministry of Finance mun yi sakamakon wannan aiki na alkhairi. To Ubangiji Allah ya maku kyakkyawan jagoranci. Ubangiji Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi akan wannan abin. Mun gode ƙwarai, Allah ya taya ku riƙo. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Katsinawa jarumi mai riƙon amana.
Thank you. Thank you very much. On this note, we shall be listening to the speech by His Excellency as well as the formal presentation of some of the appointment letters. We'll take the speech first, and then His Excellency will make presentation.
Bawa na gwamna Radda. Mai ƙaunar gwamna Dikko Radda.
Ba za mu bar ka ba.
Mutumin kirki na Dikko Radda.
Katsina taka ce.
Kafar ka kafar mu Dikko Radda. Kai! A bar mana kai Dikko, ka maimaita Dikko, kana aiki Dikko, kana daidai Dikko, jiha kowa Dikko, muna bayan Dikko, 4 plus 4 Dikko, cuta yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Right Honorable Speaker, Katsina State House of Assembly, Honorable Commissioner, Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs, the Chairman of this committee, Special Advisor on Local Government Inspectorate, the permanent secretaries that are here, ALGON Chairman, and all the 34 local government chairmen here present, the heads of our health institutions, especially the Primary Health Care Agency, whom we are doing his event today. The newly employed health workers of Katsina State, development partners, the chairman of the commission, I beg your pardon, and the members of the commission, they are hosting us. Members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It gives me pleasure To welcome you all to this important occasion of the induction orientation ceremony of 1,020 newly recruited frontline health workers for primary health facilities across our dear state. Today marks another significant milestone in our collective effort to reposition the health sector, strengthen primary health care as a foundation for our health system. This ceremony is not only about welcoming the new staff into the public service, it is about reaffirming our commitment to accessible, equitable, quality health care for all people of Katsina State. To the newly recruited staff of the health sector, I say heartfelt congratulations to all of you. You are being selected through a rigorous and transparent process to become frontline soldiers in our mission to deliver quality, accessible, and affordable healthcare to our people, especially those in the rural communities. Your role is not just a job, it is a sacred trust from the people of Katsina State given to you. Our administration, from its inception, recognized that a healthy population is the bedrock of the meaningful development of any society. We therefore took a deliberate decision to prioritize health with primary health care as our flagship priority. In line with this vision, our government has upgraded 268 primary healthcare facilities across the state to a functional state at the total cost of 26 billion 742 million 718,993 naira point 79 kobo. This comprehensive upgrade includes renovation, provision of tricycle ambulance, provision of basic equipment, improvement in water and sanitation facilities to ensure you have a conducive environment to support effective healthcare delivery. Furthermore, we have made adequate budgetary provision to upgrade and revitalize the remaining PHCs in the year 2026, inshallah, to a fully functional level 2 PHC facilities in all the 361 wards of the state. We are doing this deliberately because we know our target. We have been saying it. The vision is to build the future. And this is the future we are building for the state. Beyond infrastructure and drugs, we are investing in human condition. My administration has released over 3 billion to implement nutrition sensitive interventions targeted to women, children, and vulnerable populations, recognizing the strong link between nutrition, survival, and overall health outcome. Beyond primary health care, our administration has recorded notable achievement in secondary health care through Katsina State Hospital Management Board. Over the last 2 years, 724 health professionals, including doctors, nurses, pharmacists, laboratory scientists, and other allied health workers have been recruited and deployed to strengthen health services in our general and special hospitals. We have upgraded comprehensive healthcare centers to general hospitals. We have done that in Faskari. We have done that in Dandume. We have done that in Charanchi. We are working on Mani at the moment.
We are working in Mai'adua, we are working in Zango, and we are working at Daura. Introduce advanced diagnostic and therapeutic services, supported postgraduate medical training, improved welfare package for medical doctors and NYSC health personnel, and granted approval of 950,961,961 naira point 08 kobo for the payment of medical students' allowances from various universities within the country and those in abroad from the year 2023 to date. These interventions are deliberate steps aimed at building a resilient and self-sustaining health system for our dear state. I'm rolling all over these achievements, and I would like people to investigate and find out whether we did it or we didn't. So I'm challenging everyone to do that. Recruitment of these 1,020 healthcare workers was conducted transparently, strictly on merit. To God who created me, I have not introduced one single person to the committee. And if I do, the committee should testify. I'm proud to state clearly that the process was conducted without any form of political interference. Even the local government of chairman, the Algon chairman, Danja local government, his child lost the interview. And he is the one to pay the workers in Danja local government. So you can see how transparent this process is. The process was very, very transparent. More than 75% of those recruited today are individuals who have already been serving the state diligently as casual workers. We thank you very much for the years you have spent servicing the state on casual basis. This is the highest form of patriotism that you have shown. And you know, one time your association was in my office and pleading with me, and I promise you that if we are going to recruit, we'll consider the majority of recruitment from the casual workers. By this action, we are not only strengthening our health workforce, but also rewarding loyalty, experience, and years of dedicated service to our dear communities. I wish to specifically appreciate the recruitment committee under the able leadership of Alhaji Lawal Rufai Safana, my special advisor on local government inspectorate, for conducting a credible, transparent, and fair recruitment exercise. Your commitment and integrity has reinforced public confidence in government processes. You know how a wife is to a husband, and you can imagine the younger sister of his wife losing the interview. You know the consequences at home. Ban dai san yadda suka kare ba. Our commitment to strengthening the health workforce does not end here. In line with our health sector development plan, the state government is planning to recruit additional health workers for primary health care services. Why we need to employ more workers is because all the 361 functional primary health centers, they will operate on a shift basis. They will operate 24 hours, so we need three levels of staff in each facility To enable them function effectively. We don't want anybody from any village to bring his wife 2 o'clock and the doctor or the nurse or the workers are not there. So we want to provide every ward with the functional facilities so that we provide services to the people at the local level who are generally poor and most vulnerable. Don't mind, the elite has a lot of money to go to private clinics. But we are concentrating more on the people in the rural area. In line with the health sector development plan, the Katsina State government is planning to recruit additional health workers for primary health care facility. Furthermore, we are taking steps to replace 1,000 ad hoc staff to ensure job security, improve morale, and better service delivery across the state. So as we recruited the 1,000, we replace another 1,000 ad hoc staff. Maybe in subsequent years also they will be on permanent and pensionable services. To the newly inducted health workers, you are joining a profession that demands competence, compassion, and discipline and integrity. Please don't be very unfair to the patient. As we are not unfair to you, please don't be unfair to the patients. That is the only thing that you will pay back the people of Katsina State. You are the first point of contact in our citizens within the health service, and your conduct, attitude, and dedication will determine the confidence our people place in public health. I urge you to serve with professionalism, respect the dignity of every patient, and always uphold the ethic of your noble profession. The government of Katsina State will continue to invest in your training. The representative of the development partners has mentioned it, that Katsina State has the most trained health workers in the country. So we want to continue on that trajectory. In return, we expect dedication, accountability, and unwavering community commitment to service. In conclusion, let me reiterate that health is not an expense, but an investment in human capital. Productivity, the future of Katsina State, together will continue to build a strong, healthier, and more prosperous Katsina State. I want to seize this opportunity to thank the Honorable Speaker and the members of the State Assembly for non-interference in the process. I also want to thank Algon chairman as well as the local government chairman for also equally not interfering in the process. To the members of State Assembly and the local government chairman, every person we recruited from your local government is your subject and is your responsibility. And you are the ones that employed them, not me. I congratulate all of you again and again, wish you a successful, fruitful, and fulfilling career in service. Mun gode ma Allah, kuma mun gode muku. Mun gode ma shugabanni da muka ba amana kuma suka riƙe amana. Kuma abin da ya kamata ku ya zama a darasi gare ku shine, kun san mun faɗa, mun ce za mu yi ma mutane adalci bakin gwargwado. Duka a ɗaukan ma'aikata da muke
Masu bibi.
Kun ji ɗan boko, Dikko tutayin, na raka tutayin, Dikko zai koma mai dubin ki.
Wato da masu fahimtar mu, da wa'anda ba su fahimtar mu, da wa'anda in Allah ya buɗe masu basira za su fahimce mu. Ni dai a matsayina na gwamna, ga kwamiti da suka ɗauki mutanen nan, in na kawo mutum ɗaya kar su rufa man asiri. Akwai 'yan uwa, akwai 'yan uwa, akwai 'yan ƙauyenmu, akwai waye, kamar a cinye ni, amma dai na ce a yi abin da ke gaskiya. Wato ita jihar nan, idan ana yin kashin dankali, to ba za mu je ko ina ba. A'a. Yanzu ciyaman na Ɗanja da ɗanshi bai samu ba, yana da 'yan wuraren da zai iya zuwa ya cusa ɗanshi. Amma talaka da ke ƙauye bai da inda zai je ya kai ɗanshi, bai da wanda zai yi ma magana. Ku kuma da aka ba ku dama, Allah ya ba ku dama kuka ci jarabawa. To irin damar da aka ba ku, to irin wannan damar ce ta adalci da aka yi maku, kuma za ku yi ma marasa lafiya a asibiti. Wallahi in kuka ci amanan marasa lafiya, wallahi Allah sai ya kama ku. Saboda ku ba a zalunce ku ba. Ku ba a zalunce ku ba. Da an zalunce ku, da ba ko ɗaya cikinku a nan wurin. Don Allah, don Annabi, kar ku ci amanan marasa lafiya. Kar ku ci amanan al'umma na jihar Katsina. Muna yi muku fatan alheri. Muna fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagoranci. Kuma ɗaukan ma'aikatan lafiya a jihar Katsina an fara kenan, za a ci gaba har sai mun kai inda muke so.
Can ma mai tada hankalin bera. Na kula zaki yana gaban kura. Yau dai zakaran Dikko ya yi cara. Ga kuma ɗan soja nan na Rarara. Ga gwamna na gari mai ɗaukar ayari, jagoran 'yan gari, uwa gatan jinjiri, shi turmi sai mari. Ga malam zahiri mai cika alkawari, daram, daram, zama daram, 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 malam gwamna Dikko garkuwa.
Malam
Ga turken tsakar gida mai nauyi kai ma ka.
Wato DJ ɗin nan takadari ne, so yake in rawa, ni ko ba zan rawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabi kenan da mai girma gwamnan jihar Katsina ya gabatar. A daidai wannan gaba, za mu roƙi mai girma gwamna da ya miƙa wasu daga cikin takardun nan na ɗaukan aiki daga wasu daga wanda aka zaɓa, la'akari da lokaci. Ina so in tabbatar ma duka wa'anda aka ɗauka mutum 1,020 cewa kafin su bar wannan wuri kowa za a ba shi appointment letters nashi.
Kayi mun gani.
Malam Dikko, Allah maimaita, kai rawar gani.
Hai! Ashe! Kaya!
To, ya isa, ya isa.
Na gode. Ba mai da na sani na zaɓen ka ba.
Kayi mun gani.
Ba mai Allah wadai da mulkin ka ba.
Kai rawar gani.
Gwamna baka.
To, a yi haƙuri da Allah, akwai sauran ayyuka da ke gabanmu, shi yasa kada mu koma 'yan matan amarya kuma. To, a saurara don Allah, akwai wasu wanda aka zaɓa nan da Allah, an sanar da ni suna kusa, duk wanda aka kira sai ya fito su yi layi. Yau duk wanda na kira sai ya fito, sai a yi layi, sai a miƙa. Akwai Salisu Musluhu daga Jargaba, Bakori Local Government. Akwai Sadiya Abubakar, Batagarawa Local Government. Duk a yi layi ɗaya bayan ɗaya. Layin maza daban, na mata daban. Sadiya Abubakar daga Batagarawa Local Government, sai Maryam Umar Ruma daga Batsari Local Government. Akwai Fatima Kabir daga Ɓaure Local Government. A basu inda suke. Akwai Hawwa'u Aminu daga Bindawa Local Government. Sai akwai Aminu Musa Abba daga Daura Local Government. Sai Amina Musa Abba daga Daura Local Government, na faɗa. To sai Nawara Al-Mustapha daga Danja Local Government. Akwai Aisha Abubakar daga Ɗan Musa Local Government. Akwai Aminatu Aminu daga Faskari Local Government. Farida Abubakar, Funtuwa Local Government. Sai Salmanu Umar daga Kaita Local Government. Aisha Hassan, Kanke Local Government. To sai na ƙarshe a Fahad Idris daga Mai Aduwa. To sai mu kira a riƙa basu. Salisu Muslihu, Jargaba. Sai Sadiya Abubakar daga Batagarawa Local Government. Sai Maryam Umar Ruma, Batsari Local Government. Jikan ɗan Were da Gatari. Sai Fatima Kabir daga Ɓaure Local Government. Wato da yake cancanta aka bi, shi yasa ga sunan kowa kala shi daban-daban. Hawa'u Aminu, Bindawa Local Government. Sai Amina Musa Abba to daga Daura Local Government. Nawara Al-Mustapha daga Danja Local Government. Chairman, ya kai hito so biyu. Sai Aisha Abubakar. Sai Aisha Abubakar daga Ɗan Musa Local Government. Sai Aminata Aminu daga Faskari Local Government. To, an samo caranci.
Akwai Farida Abubakar daga Funtuwa. To, akwai Salmanu Umar daga Kaita Local Government. Ka a manta akwai Jamilu Lawal daga Charanci, shi ma ya matso. Kai ne mutumin Kaita? Eh? To, Aisha Hassan, Kanke Local Government, ina ga ES. Kai ma ka faɗo. To, ina Jamilu Lawal daga Charanci Local Government? Ai PS ya harara ta yake tun ɗazu ina ga. To, mai girma gwamna, sai na ƙarshe wanda za ka miƙa ma, wanda ina ga daga yau ya girma, an sanar da ni shine ciyaman da na ƙungiyar casual, to yau ya girma. Fahad Idris daga Mai Aduwa Local Government. To, da yake an ɗebi mambobin shi da yawa, shi yasa ina ga babu ba wani ciwon kai, mutum wajen 700 da.